Ka fito kenan.
Eh, na fito. Ni zan fita. Ga wannan.
To malam, na ga fa ₦100 ne ka bani.
Eh, abin da ya sa na baki ₦100 ita ke nan gare ni, so nake ki ɗan riƙe ta don Allah, ki ɗan cancana ta.
Amma kuma malam, na gaya maka gidan nan ba wani abun da ya saura, kayan abincin mu kaf ya ƙare. Ba mai, ba magi, kai sai ɗan guntun gishiri ne zan iya hararan tsuwa shi ne ya saura a gidan nan, malam.
To kan dai in ban da abinki, kin fa san yanzu halin da ake ciki a wannan yanayin wannan garin. Kin san halin da ake ciki a wannan ƙasa. Ta haka yanzu in kika samu kika ɗan kan cancana mana ita ta kai dare, to kin gani kuma abin da na ɗan fito na samo in na zo kin ga sai a ɗora ko? Yawwa Kande. Yawwa. To ni zan fita. Yawwa. Ina yarinyar nan take?
Yarinyar nan ta fita tun da safe, ka ga ta ce mini za ta je gidan ƙawarta. Kaga har yanzu ba ta dawo ba, ban ma san me ajiye ta har yanzu ba. Duk hankali na a tashe yake.
To abin da nake so da ke, yarinyar nan sa mata ido, ba na son wannan fice-ficen da take yi. Kin ga wayan nan ma da na karɓe a hannunta, tun da na aje wayan nan, daga wannan ikira wancan igugo wancan kaza. To don haka ni da na yanke shawarar ma wayan nan ko sai da ita zan yi. Yau. Amma yanzu abin da nake so, in ta dawo ki gaya mata, ki ce na ce ta jira ni, in na zo zan yi magana da ita.
Malam.
Eh.
Allah ya kiyaye.
To kan da kula da gida.
Zan gaya mata, Allah ya tsare hanya.
Amin. A kula da gida.
A dawo lafiya.
Amin Kande.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka je nema. Kai wannan rayuwa, wannan rayuwa yanzu wannan ₦100, wannan ₦100 ya zan yi da shi? Wannan komai ba zai saya min ba, mai, magi wannan yanzu ya dawo 3,000. Ke? Sai yanzu kika dawo? Tun da safe kika sa kafa kika bar gidan nan, ke ne baki shigo ba sai yanzu kenan ko?
Wai in na dame zan muku a gidan ne? Me kuke min? Haba.
Allah. Da hankali kike faɗan wannan magana? Ko kin fara shan ƙwaya ne? Eh, ƙalau kike kuwa? Ki dubi ido na ki gaya mun wayin me zaki mun a gidan nan?
Eh, me zan muku? Yanzu ni da girma na sai an ce min ina zani ko kuma ina na je?
To, wannan wayar fa an ƙwace wancan waya an ajiye, kuma yau kuma na ganki da wata waya. Ina kika samu waya? Ko kin fara sana'a ne ban sani ba? Kina wani business din ne? Eh?
Ƙyale ni.
Wai ko dai kin fara shaye-shaye ne ban sani ba ne. Eh? An yi lafiya ki kalau kuwa yan nan? Kalau kike? To bari mahaifin naki ya dawo. Dama ya ce idan kika dawo kar ki fita ko ƙofar ɗakin nan sai ya shigo ya same ki. Da haka ga tsintsiyar nan ki karasa wannan sharan ma ba zan share ba. Karɓi! Yaro nan kaza kun share kuma ki zaman jiran shi, bara in je bayi.
Na yarinyar nan? Kin gaya mata saƙona?
Eh, tana ciki.
Kira mun ita. Ina kika je? Na ce ina kika je? Ke wato yanzu har wuyanki yayi kaurin da zaki fita daga gidan nan ba da izini na ba, sannan ki tafi ki je ki tawon gantalinki ba da izini ba. Na sanin lokacin fitanki, ba na sanin lokacin shigowar ki gidan nan ko? Ko Zainabu?
Kuma wayan nan ma da na karɓe a hannunki, na ji an ce kin sake samun wata wayar. Fi sabilillah, kin mun adalci? Yanzu a ce kamar ni yanda nake da daraja da kima a unguwar nan, kowa yana ganin darajata da mutunci na, a ce yau ga 'yata tana yawon zubar gado, ita ce can, ita ce can. Mijin aure ne kika rasa, koko a kin samo mijin auren ne kika zo kika gaya min ni na kasa auren da ke? Ina miki magana kin yi shiru, kina kallo na, kina ta wutsul wutsul da idan ki kaman. To ita wancan wayar da kike abin nan da ita, waye i baki wayar? Ba ki iya ko gaya masa ki zaki ya zo ya same ni. In mutumin kirki ne sai in duba an gani, in ya dace da ke, kin dace da shi, sai in aura miki shi, sai in baki aurensa. To bari ki ji, zan ja miki kunne, zan miki kashedi na ƙarshe. Kina ji na da kyau? Ki maza maza ki gaggauta, na baki nan da kwana 3, kwana 3 ki fito da mijin aure, ko kuma ni ba za ki riƙa zuba min da mutunci a garin nan ba. Duk inda na gifta yanzu sai zance na aiki. Banda amini na Malam Bashir Deji Sharif ya zo yake gaya min cewar ga halin da ake ciki, sannan kuma mahaifiyarki take ƙara jaddada min, ke ma da laifinki. Yan nan tana gidan nan tare da mu, ke baki ɗau mataki ba, ba kuma ki iya zuwa ki gaya mun ba, sai da amini na ijiyo abin nan a waje izo yake gaya mun. Haka ake yi? Talauci hauka ne?
Kai haƙuri. Amma dai kwana 3 ai kaɗan, a bata dai sati ɗaya. Dai bata sati guda.
To.
Kwana 3 ai kaɗan, malam.
To shi kenan.
Bata sati.
Na baki daga nan zuwa sati ɗaya. In kuma ba haka ba, akwai ɗan amini na dama yana nan, shi ma bawan Allah ne, wallahi azimin ba haka ba, ke ce mahaifiyarta, ki zama shaida, wallahi sai dai a ji na tafi gurin mai gari, na tara liman, na kira liman, an zo an ɗaura musu aure da ita. Yaron nan dai Hafizu, kin san shi, Hafizu dai ɗan gidan Ali, wallahi azimin sai san haɗa ku aure da shi. Ni ba wani abu ba ne ba a wajena. Ha, talauci hauka ne?
Daidai.
In shi kenan ki ta zubo mun da mutunci saboda Allah, saboda Allah, dan dai kawai dai ana cikin wannan zamani.
Ai kai ne ma malam. Dan talla da take yi tana ɗan samo mana wani abu, ka zo ka hana ta. To gashi nan.
To kuma kan dai saboda Allah haka za a yi ta yin, ana ta zubo mana da mutunci a gari. Yanzu wannan yarinyar kyanta a ce tana gidanta, kuma wannan tallar da take, saboda Allah kan ake kika duk ke kika bata yarinyar nan. Yanzu yanda take inda ke mata a ce tana gidanta, yanzu har ta jawo gashi duk samari suka ta lalata ta, suka bata mun ya.
To da ka hana tallan ba gashi nan tana abun da ya fi tallan ba. Ka hana tallan, gashi nan tana abun da ya fi tallan.
To ni dai yanzu dai na yanke, ba maganan talla, kuma na bata daga nan zuwa sati ɗaya. In ya wuce sati ɗaya, wallahi sai dai ki ji na aura miki yaron nan Hafizu. Kuma ko bayan raina, wallahi sai na bawa amini na Bashir. Idan har wallahi kika kasa fito min da miji nan da sati ɗaya da zan baki, to sai an aura ki wa Hafizu. Zan sa aura wa yaron nan Hafizu.
Au, tafiya ma kika yi?
Ke? Ina zaki? Wato ke ba ma bacci kike ba ko? Eh? Kin fito sanda sanda zaki fita. Wato ke ina ta gaya miki, amma ba kya ji ko? So kike lalle lalle sai kin zuba mun da mutunci a garin nan. Da abin da na gaya miki yanzu kin zo kin kama sanda sanda kike so kike ki fita ki je yawon banzan nan ko? Ina ta gaya miki ba kya ji. Kuma duk abin da na gaya miki a wato a banza kawai jina kike, ba aiki kike da abin da nake gaya miki ba ko? A lambaran ke dole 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 sai kin zuban min da mutunci a garin nan. Da mutunci na. Ke wallahi baki isa ki zuban min da mutunci ba. Kuma so kike lalle lalle ki ta haɗa kafaɗa da ke da babaki a gidan nan. To ba za ta yi ba.
Kuma dama ai na gaya miki sati ɗaya na baki, yau saura kwana 2 a sati ɗin. Fito da mijin aure ko kuma ni in aura ki, in aurar da ke ga duk wanda na ga ya dace. Ko kuma wannan ɗan aminin nan na nawa Hafizu ko shi ko duk wanda ya dace, wallahi aurar da ke zan yi. Mutuniyar banza mutum. Bace mun daga ni. Koma cikin gida. Koma. Yaran yanzu ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Ban je ko ina ba so kike sai kin sa hawan jini na ya tashi. Shike. Ni da ke ne. Mara mutunci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattini wa zaituna wa duri sinina wa hadha albalad alamin allazi.
Malam, so nake na yi magana da kai. Na ga wannan karatun naka ba ƙarewa zai yi ba.
Kande, karatu ina kika taba jin inda aka ce karatu ya kare, Kande?
To malam, ina zaune rana na fitowa. Ba mu da abin da za mu daura a gidan nan, ka sani.
Kuma Kande, to yanzu dai dan dawo daga nan tukuna. Dawo, dawo daga nan. Dawo. Sai ita wannan rayuwa sai haƙuri. Wallahi duk tashin da muke yi dan dai abin da za a samu a rufa wa kai asiri. Don haka yanzu bara in gani. Yawwa. To, kin ga wannan? Kin ga wannan? Ina Alhaji Sani, Alhaji Sani dai mai gidanmu, Alhaji Sani dai Sani Ubai.
Ok, Alhaji Sani naka.
Shi ne ya taimaka mu. Da haka ga wannan, dan Allah ki ƙoƙari yanda na saba dai gaya miki dai shi ne dai ba wani sabon abu ba. A kacancana ta dan Allah a yi mana abin da ya kamata da ita. Ki a auno shinkafa da duk abin da ya kamata a ciki.
Malam. Ban tari numfashinka ba malam. Shinkafa dai yanzu kwano ɗayan shinkafa. Wannan idan aka sai kwano ɗayan shinkafa, abin da zai saura ba zai isa ma a sai kayan miyan ba.
Kande, abin da nake so da ke, ba kya ganin irin yanayin da muke ta fama da shi? Ki duba ki ga irin halin da ake ciki. Naji ko rabin kwano ne, ki je ki auno rabin kwano, abin da ya rage a siyo kayan miya da abin da ya dace, a yi mana abin da ya kamata da shi.
To amma malam, wai malam, kai ka zauna ka riƙe karatu kana ta sai an zo an nemi taimako a baka wani abu. Aikin malantan nan ka riƙe shi malam. Me zai hana tunda da ƙarfinka da lafiyanka malam ka fito ka je ka nema wani ɗan sana'a ne da za ka yi wanda zai rufa mana asiri mu dinga taimakawa rayuwarmu? Amma mu kullum muna cikin wahala malam. Ka duba dai ka ga irin wannan lalura, wannan lalura malam.
Kande, ya kike irin wannan magana?
Haba dan Allah.
Addu'a to ba mu muke yin addu'a a samu zaman lafiya ba?
Haba da Allah.
Mu muke addu'a nan a samu zaman lafiya kuma ana samun ta. In ba a yi addu'a ba, ba a yi karatu ba, ina zaman lafiya, Kande?
Malam, ba a hana addu'an ba, amma ka ɗan fita ka nemi wani ɗan sana'a ne da za ka ɗan dinga yi wanda za ka dogara da kanka, ba sai wani ya zo ya ka mishi roƙon Allah sa kafin ya baka wani abun ba.
Ai Kande, idan kika samu Alƙur'ani to kin samu babbar sana'a. Babu sana'ar da ta wuce Alƙur'ani. Don haka wannan ɗin ma in ba dan Alhaji Sani ba da jiya ma haka zan dawo gidan nan. Don haka yanzu je ki ke dai ki je ki yan dabarun ku a so rabin shinkafar nan kwano guda, ai da abin da za a yi a ciki. Ai akwai Allah. Kuma muna da mutane irin su Alhaji Sani ga sunan dike insha Allah. Aje a yi yan dabarun nan. Aje Kande, Allah ya miki albarka. Aje, aje Kande.
Umma, wai kin faɗa masa kuwa?
Wa ɗin?
Shi mana.
Shiwa?
Baba.
Na faɗa masa ne.
Kin faɗa mai cewar fa in an jima zai turo.
To, wayan zai turo?
Ai mun yi magana da shi Wai nan da kwana 2 akan maganan nan mana, ke kin ma manta.
Ina yarinyar nan, ki fita daga ido. Za ki zo ki tsatse da ni da idanuwanki a gurin? Ba ki san hanyar ɗakinsa ba ne? Je ki same shi a ɗakinsa ki gaya mai mana.
Haba Umma, saboda an tsane ni na zo gunki, ke ma da zaki share min kuka, na samo miji kuma gabaki ɗaya.
Ni zan same shi in gaya mai? Ba ki san ɗakinsa ba, ba ki san hanyar inda yake ba? Je ki same shi ki ba ki bayani ba? Ni ne zan je in ba shi labarin ga mai son ki yana zuwa neman auren ki? To kar ki je, zauna. Zauna in je in gaya mishi.
Kawai ni an tsane ni ne wallahi. Haba. Ke ba daɗi, shi ba daɗi, to wallahi zan ɗau mataki. Ni zan ɗau mataki da kaina, ba zan iya ba.
To, mataki me zaki ɗauka? Dukan mu zaki? Bugun mu zaki? Zaki fara zane mu a gidan nan ne bamu da labari? Mai gida, kaga dai har yanzu mutumin nan, kaga yamma ya fara yi, shiru bai ba labarin su. Har yanzu bai zo ba. Ko zai zo ko ba zai zo ba sai Allah.
Ba komai Kande, mu ƙara haƙuri saboda mu burinmu Allah ya kawo mata nagari. Haƙurinmu shi ne zai zame mana alkhairi. In Allah ya nufe shi ya zo shi ke, in kuma Allah bai nufe shi ya zo yau ba ma ba komai. Allah dai ya kawo mana shi kuma ya kawo shi cikin aminci.
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin, amin Kande.
Ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Bismillah. Baby, ai tana zubewa. Ki dan tattare wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wuni?
What?
Bismillah ba ko?
Umma, ki sha.
Baby, da na san suna shan kankana, ai da haimu sai ko ƙwallo uku ne wannan.
Ina sha.
Tun da na samu likita ya ce mun kankana, ruwan kankana, abubuwan da yake kara bil adama abubuwa ne masu haɗari.
Waye wannan?
Wallahi da na san suna shan kankana, da haimu sai ko ƙwallo uku ne. Kin san kankana fa tana da amfani a jikin mutum. Wallahi amma gidan naku ma baby, kin san a irin wannan gidan kike, ai da kin mun magana da kafin in zo sai a rushe shi a sake wani.
Shi ne bibin nawa.
Bismillah.
Shi ne wanda kike ba mu labarin zai aure ki?
Baby, bismillah.
Kai, kai, kai! Ba a mun haka.
Haba, daga mun zama gida tunda yanzu magana aure ce ma ta kawo mu, menene dan na yi wannan abu? Haba bawan Allah.
Wai ina zuwa. Wai kana nufin kai ne wanda take bani labarin ka cewar kana son ta da aure?
Ke duk bidiyon da muke, bidiyo call ɗin da muke yi da daddare, ai da kin mun magana tun kan in zo da an rushe gidan nan, an mai alawus, an mai ginin bulo da bulo. Bari in ja baya kan in je abu ya danne.
Ah, ban Allah. Ya ce kai ka biyo ta ka zo kake son aurenta ko kai me ke tafa da kai?
Shi sa na baki waya mu rinka bidiyo call, mu rinka dan gaggaisawa. Tun ina waje na ce ya kamata a gidanku su san ni in san su, amma ke na fi ganewa. Wallahi ni ne.
Wato dama kai kake siyo ya ta wayoyi, kake ta bata waya.
Kai, na sai mata mai zaki. iPhone, duk iPhone ɗin da ta fito tare muka siya irin wannan. Guda biyu, ko ba haka ba, ba kya gaya musu ne?
Suna sani.
Dama abin da nake so kenan, irin wannan ranar ta zo, irin ta nake jira in ga waye zai auri ƴata, sai kuma Allah ya kawo ka.
Na'am.
Don haka
Na'am.
abin da nake so da kai, yanzu dai kai dai ka zo neman auren ƴata.
Gaskiya ne. Baba, abin da zai faru, saboda ginin da ne irin babban gini ne, ya kamata a ce kafin abin ya daidaita mu tashi mu koma can. Ko kuna ƙasa mu sai mu hau sama. Kaga ko an yi biki ba za a wahalar tara mutane ba ko kawo kayayyaki. Muna da kayayyaki na zamani, saboda na ga baba a yanayin ka kana buƙatar tallafi, kana buƙatar agaji. Baba, Allah ya taimake ka. In na tare ku a ƙasa, ni ina sama, kaga ko da an yi bikin ba wani wahala da za a sha.
Dai na ji abin da nake so da kai. Tunda Allah ya kawo ka, yanzu za mu yi.
Dan taɓa mana.
A, na gode.
Wani gida ga wannan.
Ina kan a ba ruwanka da uwar gida. Ai kai yanzu ba ita ce a gaban.
Baby.
A'a, kai kai. Ba na son rashin kunya.
Hello? Wanda sito kenan? Me amfanin ku da ba za ku zuba ruwa ba? Ta kama a ina kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Sito na ne ya kama da wuta, baba.
To Allah ya kiyaye. Amin. Yanzu abin da nake so da kai, na ji duk bayananka, na kuma ji abin da yake tafe da kai. Don haka za mu zauna da mahaifiyar wannan yarinya da kuma duk waɗanda suka dace. Za mu tattauna da abin da ya kama, za a sanar da kai. Kuma buƙatar kiran naka ya taso, sai mu gaya mata.
Baba, banda ina uzuri, yarinyar nan taka ina son ta. Amma kuma ba za a samu damar bani ita ba. Ni ko nawa ne zan iya kashewa akan.
A'a, ba ta kai ga haka ba. Ba za ka kai ga haka ba. Shi ne yanzu ba komai. Ai dai ka zo na ganka ko?
To ina ta shiga? Ya kamata ai mu gaisa tukunna kafin na wuce, duk da ina sauri. Baby!
Na'am.
Ban gane baby ba. Ke! Taure, ta ku zauna. Yanzu kai ai na sallame ka, tashi ka tafi. Ita za mu yi magana da ita.
Dama haka ake a gidan, kaga a gidan gona mun fi watayawa, ko ba haka ba, baby? A maganar gaskiya Ba ta kawo muku sautu ne?
Wani gidan gona?
Na ai muka je gidan gona ta batse jakarta da kwai wallahi. Ko ba haka ba?
Ni dai yanzu duk wannan ba shi ne a gabana ba, ba. Je ka ɗauke ta ka ka tafi. In ta kama mu neme kan za mu gaya mata. Ke ba inda za ki zauna a nan. Zauna. Ki ba kunya ta. Ta tashi shikenan, je ka ba Mun gode.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Ke ɗauke wannan kayan naka ka tafi.
Eh, Allah ko. Wallahi ban ƙarasa ba kenan.
Ba ba komai, ba komai, na gode, na gode, na gode.
Da zaki ba wallahi na Sai dai ko ban kama wani abu ba. Mu je mota sai ki karɓo mai ko 100,000 ce ko.
A kai kai, ban yarda da wannan ba. Kai dai je ka zauna, zauna, ba inda zaki. Na ce ki zauna, ba inda zaki. A ke yanzu ina Kande?
Na'am.
Ina Kande?
Ga nan.
Taho nan.
Malam. To.
Iko yaro ka yi hannunsa ba.
Ya tafi?
Ya tafi.
Ina abin da ya ban tsoro a gidan.
Yanzu kan je, saboda Allah ki duba abin da yarinyar nan ta je ta jajibo mana, abu uwa uwa buhu. Ke da yanzu ko da lafiya lafiya, ina zaki da wannan? Ina nace ina zaki da wannan? Kin san wa kika kawo mana?
Yana so na fa, ina so.
Ke mahaukacin zaki aura? Kina je ganin abubuwan da yake a gaban mu. Nema nan ki zauna a kaina, saura kiris ya karya mun kafa. A haka zaki ce wannan shi zai aure ki?
Wani na ga ikon Allah, wai yana so na, ina son sa.
A gaban mu.
Soyayya shine aure aka gaya miki? Ka auri mutum nagari wanda ka san usulin shi, mai tarbiyya, mai hankali, shine aure. Ba soyayya ba, soyayyar banza banza. Zaki ci soyayya ne? Ci soyayya zaki yi? Kina ga yadda mutumin nan fa ya zo mana a wurin nan. Yana ciye-ciye, yana waye, yana waye, bai ji kunyan mu ba. Wai ya zo neman auren ki.
To ba an fi son mutum irin wannan ba da ya zo ya ci kunu.
Wannan ta jira banza, tashi ta gaba, tashi, tashi. Ha, ku duba ku gani yaran yanzu. To Kande, ina Kande? Na yanke shawara, yarinyar na in ban gaggauta rabuwa da ita ba, wata rana sai ta ja mun hawan jini ya tashi wallahi. Dan haka ni na yanke shawara, yaron nan Hafizu dan gidan Alhaji Awal Hadimi shi zan ba, inda dama shi Awal Hadimi kowa ya san shi a garin nan, mutumin kirki ne.
Kaga shi kenan ma, shi kenan ma.
Duk inda ake in aka kira mutanen kirki na gari bayan Allah, in aka sa Alhaji Awal Hadimi, in bai zo a naɗe ba, dole ya zo a naɗe.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma yaron nan Hafizu dan gidansa, Ni na yarda da shi, tunda ita ta kasa kawo min wanda ya dace, to shi zan aura.
A kai, wannan daidai ne.
Don haka yanzu in na je masallaci zan samu liman in gaya masa ya min iso gurin mai gari.
Shikenan. Za ka samu ma nan da kwana 3 a ɗaura auren kawai.
Shikenan.
Ko ni na ga ikon Allah ne.
Je ki, an gama abin nan, in je ki dan
Ni na ma manta da girkin a kan wuta. Ko ya ƙone ne ko ya ne.
Je dan samu min wani abu. Dama ni tun da na zo gidan nan dai gani nan dai gani nan, kuma wannan baiwa Allah ta zo tana ta neman ta tamun da hankali, haka kawai ta zo ta tamun da hankali yaran yanzu, to ba da ni ba.